Ƙasar Benin ta tsugunna gwiwowinta ƙasa tana neman alfarman Nijar da ta sassauta mata akan wannan matakin da ta ɗauka. Haka zalika za ku ji abubuwa masu muhimmanci wanda suke wakana a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wannan bidiyon da za mu ɗora muku a yanzu. Ministan da yake kula da harkokin ma'adanai Usman Abarshi ya kai ziyara ta musamman a sansanin da ake haƙar uranium a cikin jamhuriyar ta Nijar. Mai girma mai daraja Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zeine ya ƙara fitar da wata sanarwa ta musamman a ranar yau Talata 14 ga wannan watan da muke ciki. Masu kallon mu da sauraron mu, kafin mu shiga cikin kundaran labaran kai tsaye, muna so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To za mu shiga cikin kundin labaran a halin yanzu. Ƙasar Benin ta fitar da wata sanarwa ta musamman a yau akan jawabin da mai girma mai daraja General Abdurrahman Tchiani suka fitar da shi da Ministar Ali Lamin Mohammed Zeine a shekaran jiya, inda suka fitar da sanarwa akan cewa su ba a halin yanzu a cikin ƙasar su babu wasu dakarun ƙasar France da suke cikin ƙasar su. Sun ce sun kawo wannan dakarun ne domin ƙarfafa tsaro a cikin ƙasar tasu ta jamhuriyar Niger. Sun ce suna tabbatar ma da Niger ba su sabki sojojin France ba a cikin ƙasar su, sai dai kuma kowa ya san wannan bayanan nasu ƙarya ce suke. Sun ƙara da cewa idan har Nijar ba ta aminta da wannan kalaman nasu ba, sun ba su dama a kan su tado tawaga ta musamman ta 'yan jarida su shigo cikin ƙasar ta Benin lungu da saƙo domin su binciko gaskiya al'amari. Sai dai tuni 'yan cikin ƙasar Benin ɗin sun fitar da sanarwa akan cewa lalle lalle akwai sojojin Faransa a cikin ƙasar su a halin yanzu, wanda sun fito ne daga cikin jamhuriyar Nijar, inda suka yi ta kewaye-kewaye, daga ƙarshe suka je a cikin ƙasar Benin ɗin suka zamna, kamar yadda mai girma mai daraja Ali Lamin Muhammad Zani ya bayyana. To a halin yanzu ba mu samu cikakken bayani akan cewa Nijar za ta tura 'yan jaridar cikin ƙasar ta Benin domin su bincika ba ko kuma a'a. Matuƙar labarin ya shigo kunnen mu, insha Allahu za mu kawo muku shi. Mai girma mai daraja Usman Abarshi, ministan da yake kula da harkoki na ma'adanai, ya kai ziyara a babban wurin da ake haƙar uranium na cikin ƙasar ta Nijar domin ganin abin da yake wakana a halin yanzu. Idan ba ku manta ba, a kwanakin da suka gabata ne aka tsayar da duk wani lasisi na kowane kamfani da yake haƙar ma'adanai a cikin jamhuriyar ta Nijar, inda aka ce sai an yi shiri na musamman, an yi tankaɗe da rairayi domin a tabbatar da wanda suka cancanci su samu wannan matsayi na haƙar uranium a cikin ƙasar. Ya fitar da bayanai inda ya ce a halin yanzu an tsaida wannan aikin kuma za a dawo da ci gaba da wannan ayyuka, sai dai kuma an tabbatar da cewa za a ci gaba da wannan ayyuka ne a tsabtace ba kamar yadda aka saba ba, wanda sauran kamfanonuwan da suke aiki a cikin ƙasar a lokacin da ya gabata suna aiki ne ba tare da bin ƙa'idojin aiki ba, suna zubar da guba da cutoci wanda suke sanya ma al'ummar da suke kewayen wannan kamfanonuwa cututtuka da kuma malati, wanda kuma hakan karya doka ne ta aiki da kuma mayar da tattalin arzikin ƙasa baya. Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zeine ya fitar da wata sanarwa wadda za ta yi daɗin ji ga duk wani ɗan Nijar a faɗin duniya, inda suka fitar da sanarwa a zama da suka yi na yau na ƙarshen wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, dama ministoci na cikin ƙasar Nijar suna zama a ƙarshen kowane wata domin tattauna a kan manyan abubuwa da batutuwa masu muhimmanci domin ciyar da al'ummar ƙasar ta Nijar gaba. A halin yanzu tuni an ɗauki muhimmin shiri akan yi odar abinci wanda za a shigo da shi cikin ƙasar ta Nijar domin cika sito-sito na gwamnati wanda take sayar da abinci da rahusa ga al'ummar ƙasar ta Nijar. Ya ce za a ci gaba da haɓaka tattalin arziki na ƙasa ta hanyar sayo da kayayyakin noma da kuma tallafa ma 'yan ƙasa ta fannin taki da kuma taimaka musu ta ɓangaroruwa da dama wanda zai taimake su domin inganta noma da kuma samun albarkacin yadda ya kamata na noman da ake yi a yanzu lokacin damana. Sun ce za su yi oda abinci da taki da wasu magunguna wanda za su taimaka ma talakawa da su yi noma cikin kwanciyar hankali kuma su samu amfanin noma a cikin ƙasar ta Nijar. Gaskiya ne 'yan Nijar, wannan firaminista da shi da makarraban gwamnatin wannan, musamman ma mai girma mai daraja General Abdulrahman Tchiani, suna tallafawa sosai duk da yanda ƙasar take cikin matsi da takura na abokan gaba. Idan ba ku manta ba, har yanzu ƙasar ba ta faɗo ba, ko in ce ba ta farfaɗo ba daga matsar da ta sha ga hannun tsohin shugabanni da kuma munafukai masu mana zagon ƙasa a cikin wannan tafiya tamu.
Babban abin da ya kamata da kuma kiran da Firayim Minista ya yi shine na 'yan ƙasa su duƙufa da addu'a kamar yadda suka saba yi, domin babu abin da ya gagara Allah, shi kuma Allah dan abin da aka roƙe shi insha Allahu mai amsa ne, matuƙar an roƙe shi da niyya kuma da yaƙini da yarda. Ya jinjina ma malamai da sarakuna wanda suka yi ruwa suka yi tsaki a domin ganin sun goya ma al'umma baya, sun kuma wayar da kai na mutanen karkara da ƙauye da riga akan wannan al'amari. Ya ce wannan abu ne na a jinjina musu domin wannan jan ƙoƙarin da suka yi. A yanzu muka zo ƙarshen labarin, sai kuma mun sake haɗa a wani sabon bidiyo. Kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa a wannan tasha tamu ta Zinder TV Bentcard domin samun sababbin shirye-shirye. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire domin mu gyara shirye-shiryenmu. Mun gode.